Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na 7. Tunda Isha ta fara maganar, mama ta yi shiru tana sauraren ta, gefe guda kuma tana hamdala ga Allah Ubangiji da cikin lokaci ƙanƙani yarinyar ta dawo cikakken lafiyarta, duk da har yanzu Ishan ta ƙi sanar da ita ainihin dalilin da ya saka ciwon nata ya tashi, amma da suka yi magana da Jadda ta faɗa mata komai akan Latif ne sila. A lokacin da suke tsaka da tashin hankali na halin rayuwa ko mutuwa da Isha take ciki, kwatsam kira ya shigo wayar mama, akan sun samu approval na ganin Dr. Samir da suka daɗe suna fatan haka. A lokacin da mama ta yi ido huɗu da shi, bayan ta ji cikakken sunansa da a baya bata sani ba, domin da Dr. Samir kawai ta san shi. Matukar tashin hankali da mamaki ta shiga na ganin zallar kamanni da yake da mutumin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta. Baya ga wannan, ga sunan family ɗaya da suka haɗa. Hakan ya tabbatar mata da cewa dole suna da alaƙa da shi. Sai dai kasancewar a halin yanzu samun lafiyar Isha ne a gabanta, shi yasa ta bar komai akan daga baya za ta bincika domin sanin ainihin gaskiya. Tana shirin magana aka turo ƙofar, da hakan ya sa gaba ɗaya suka mayar da hankulansu domin ganin mai shigowa. Dum ƙirjin Isha ya bada sautin bugu na razana da kuma tsoro na ganin fuskarsa da ta yi. Hakan ya sa ta kankame hannun mama kam, idanunta kafe akan Latif da ya shigo room ɗin babu ko sallama. Tsabar rashin mutunci irin nasa sai ma cewa da yake, "Sweetie, ya da haka? Ke kuwa dama kin ji sauƙi, amma wancan ƴar baƙin cikin tsohuwar taki ta ƙi sanar da ni? Wato ana baƙin ciki saboda kar na sani ko? Bayan ke ɗin tawa ce, amaryata za ki zama nan ba da jimawa ba?" Wani irin duba mama take yi masa cikin wani irin takaici ganin yadda gaba ɗaya Isha ta ruɗe ta kuma fita hayyacinta daga ganinsa. Shi kuwa Fawaz kallo guda ya yi masa ya fahimci a buge yake. Wato tsabar rashin ta ido nasa har ya kai ya dinga buguwa yana shiga wuri na jama'a irin asibiti don saboda ya ji daɗin zubarwa da family ɗinsu suna. Ita kuwa Iman shiru ta tana dubansa, duk da ta san shi ne Latif. Sai dai haɗuwar da suka taɓa yi bai fi sau biyu zuwa uku ba, amma bata san abin nasa ya kai har haka ba. "Latif, a buge kake, ka yi gaggawar barin ɗakin nan tun kafin ranka ya ɓaci, kana firgita min ya." Mama ta faɗi cikin danne ɓacin ranta. Shi kuwa Fawaz sai da ta yi maganar sannan ya lura da halin da Ishan ta shiga, ransa ya ɓaci. Dama ya ji raɗe raɗin Latif ɗin shine silar kasancewanta a halin da take ciki. "Ya Latif, Isha ba ta buƙatar ganinka kamar yadda mama ta faɗa. Kawai ka tafi, kar ka ƙara tayar mata da ciwo." Fawaz ya faɗa yana ƙoƙarin tare Latif ɗin da ya wani tun ƙaro Isha gadan-gadan kamar mai shirin kai mata runguma. "Kan bala'i, wato kai Fawaz kana ganin har idonka ya yi kaurin da zaka faɗa min magana? To ka sani ita ma da ta faɗa san ranta ba ƙyale ta na yi ba, kawai dai na kau da kai ne a matsayinta na uwar matata." Latif ya faɗa yana ture Fawaz da ke ƙoƙarin riƙe shi. Sai dai Fawaz ɗin da yake shi ma namiji ne ko gezau bai yi ba. Ita kam Isha ma har ta fara fita daga hayyacinta, domin har ga Allah tsoro ma Latif ɗin yake bata. Suna tsaka da haka lokaci guda suka ji wani sassanya kuma daddaɗan ƙamshi ya mamaye room ɗin kafin mamallakinsa ya bayyana. Shigowa room ɗin ya yi da sallama ciki-ciki. Sanye yake da shiga na cikakken likita, ya ɗaura fara ɗin lab coat saman kayan jikinsa. Ga wani medical kuma kana gani ƙasan expensive na glasses white rufe da idanunsa. Hannayensa zube cikin aljihu, ga wasu nurses biyu suna take masa baya. Da alama yana tsaka da duba patients ɗinsa ne sai yayyo nan. Gaba ɗaya mutanen room ɗin tsayawa suka yi cak, kowa da irin kallon da yake yi masa. Ita dai mama tana kallonsa ne a matsayin wannan babban likita. Gefe guda kuma sunan family da kuma kamanni da yake yi da tsohon mijinta, wato mahaifin Isha. Ita kuwa Isha wani irin zaro ido ta yi cike da mamaki tana duban sa ganin sa sanye da kayan likitoci. Mutumin da bata da wani maƙiyi a halin yanzu da ya wuce shi. Wai ma shin me hakan yake nufi ne? Ya aka yi ta gan shi da kayan likitoci ne? Ya aka yi aka haihu a ragaya? Iman kuwa duk da ta san shi ɗin doctor ne bayan kasancewarsa ɗan kasuwa, amma ta razana ganinsa a zahiri ga wani madaran kyau da yake da. Fawaz da Latif kuwa a matsayinsa na ɗan kasuwa suka san shi, amma ba a doctor ba, shi yasa ganinsa yanzu ya matuƙar basu mamaki. "Hi, hello, salam, please za ku iya fita, ina da buƙatar duba patient ɗina." Ya faɗa can ƙasa da muryarsa mai tafi da wani irin amo da ƙwarjini na ban mamaki. Da tsananin ƙarfi Isha ta cije labbanta na ƙasa jin kalamansa, tambayar kanta take yi wai shin wace ce patient ɗin tasa? "Sorry, bara mu fita." Cewar mama da Iman a tare. Shi kuwa Fawaz har ya kusa ƙofa, Latif kan bashi da niyyar fita. Dr. Samir yana sanye da shi, sai dai bai bi ta kansa ba, dan sauri yake ya ƙarisa wurin Ishi da ta kafe shi da ido, tana yi masa wani duba. Aka kuwa ci sa'a suka haɗa ido, ya sakar mata wani malalacin murmushin da ita a nata ɓangaren ta fassara hakan da wata manufa daban.
Shi ko yayi ne kawai don ganin irin kallon shock da take yi masa, da yake ba wai kasafai yake shigowa duba ta ba. Kuma mafi yawan lokuta idan ya zo tana bacci, sannan duk bayanan da yake yi musu ma a ofis ɗinsa ne. "Madam, gyara, za a yi allura," ya faɗa tare da juyawa ya amshi allurar hannun nurse ɗaya. Bayan ta zuba ruwan allurar air bubbles ya fitar tare da mayar da dubansa kanta. Sai lokacin ya lura da idanunta da ke kafe a kansa kamar za su faɗo. Shi har ga Allah ma dariya ta so bashi. "I don't get it fa." Ta samu kanta da faɗa masa haka. "What?" Ya tambaya kamar bai san abin da take nufi ba. "Ba a taɓa cewa za a yi min allura ba duk zamana a asibitin nan, all of a sudden, kuma sai yanzu. Wai ma ina likitan da yake duba ni ne?" Ta faɗa iya gaskiyarta domin bata gama yarda da cewa shine likitan da yake duba ta ba. "Hi, ya ne baba, ban iya gane ba ne. Kana nufin kai ne za ka yi wa matar tawa allura? To alƙur'an ba za ta saɓu ba, tun wuri ma gwara ka nemo likita mace." Latif da ya ƙi fita ya faɗa yana wani tunkarar wurin kamar zai kai wa Samir ɗin bugu. Shi kuwa Samir jin kalaman Latif sai bai bi ta kansa ba, sai kallon Isha da ya ita kuma ganin kallon da yake mata kamar na zargi. Ta yi saurin girgiza kanta, wai tana nufin Latif ba mijinta ba ne. "Kai, wai ya ne? Ina maka magana kana wani share ni zan." Latif ya sake faɗa, yana wani damƙe hannu zai kai ma Samir ɗin bugu. Sai kuwa Samir ɗin ya kauce, Latif ya bugi iska. Sai dai bai daddara bai sake ƙoƙarin kai masa duka, lokacin Samir ya duka zai mata allurar. Sai ya tuna ba na kafaɗa ba ne, na baya ne, hakan ya sa ya miƙe. Shi kuwa Latif ya riga ya kai masa duka, ai kuwa Latif ya goce tare da yin kyakkyawan buguwa da bango, ya kuma bugi hancinsa. Tsabar taurin kai bai daddara bai sake juyowa a fusace tare da damƙe hannu zai kai ma Samir wani naushin. Ai kuwa a bazata Samir ya juya tare da damƙe hannun nasa, ji kake ƙas ya karya ƙashin. Sannan ya yarfar da shi gefe a yashe yana ihu. Isha kuwa wani irin daɗi ya kama ta ganin abin da aka yi ma Latif. Tsabar farin ciki bata ma san lokacin da ta juya ya yi mata allurar ba, sai zafin shigar allurar ne ya dawo da ita hayyacinta. Shi kuwa yana gamawa ya nufi ƙofa zai fita. "Baka ji ba." Kamar ba zai juyo ba don ya yi tunanin ƙorafi za ta yi akan karya hannun Latif da ya yi. "Thank you. For what?" Ya tambaya yana kallon fuskarta. Sai da ta kalli Latif da ke yashe yana ihu, ta saki kyakkyawan murmushi, sannan ta furta, "Da karya masa hannu da kai." Daidai lokacin kuma Fawaz da Mama har da Iman da ihun Latif ya sa suka yi ɗakin a tare ganin abin da ke faruwa, suka shigo a kiɗime. Hakan ya bawa Samir damar ficewa ba tare da ya iya amsa wa Isha ba, sai wani killer smile da ya saki. Directly compound na hospital ɗin ya nufa inda motocinsa ke fake. Tun kafin ya gama isowa, Nele ya hanzarin miƙewa yana buɗe masa black Bentley ɗin da tafi kowace ɗaukar ido da kyau a cikin tarin motocin. Cikin wani irin ginshira da wani irin kamar da gayya ma yake tafiyar tamkar wani Prabhas. A tare tarin escort ɗin da ke wurin tsaitsaye, sai aikin kaiwa da komowa suke, su ma suka nufi cikin motocinsu suna faɗawa. Tunda suka ɗauki hanyar hotel ɗin da yake idanunsa suke lumshe, ƙoƙarin yakitar da thank you ɗin da ta furta masa kawai yake, da kuma yanayi na tsoro da firgicin da ta shiga shigowar Latif, da ke duk yana kallar komai ta cikin CCTV footage ɗin da ke ɗakin. A tun kallon farko na haɗuwarsu da ya mata, ya ji zuciyarsa ta motsa sosai a kanta, amma shegen sakalcinsa da rashin bama abu muhimmanci ya sa sam ya ƙi bawa hakan muhimmanci, bare mai da hankali akan ko nemar inda take ne. Sai gashi kuma ta ruwan sanyi Allah ya bayyana mishi ita a matsayin yarinyar da ita ma ya zo nema, again kuma sai ga ta a dai matsayin patient nashi. Har motocin suka faka bai buɗe idanunsa ba da har ɗan bacci ya fara surarsa haka sama-sama. Don haka ko da ya fito a motar, kai tsaye upstairs nashi ya haye. Yana zubewa saman lafiyayyen gadonsa ba tare da ko takalmin kafansa ya zare ba. Bacci sosai ya sha don kiran sallar magariba da aka kira ne ya farkar da shi. A hankali ya shiga ware lumsassun idanunsa da suka yi nauyi sosai na barcin bayan la'asar ɗin da ya yi. Directly zarazaran fararen sawayensa ya fara zurowa ƙasa tare da miƙewa tsaye. Bathroom nashi ya shige tare da sakar makansa shower. A gurguje ya wankan haƙi da ɗauro alwala. Ɗaure da towel ya fito, ɗayan hannunsa kuma riƙe da wani mini towel na daban, yana tsane sumar kansa da bata da wani yawa sosai, domin yakan rage ta lokaci bayan lokaci. Sai aski da take sha kala-kala na ɗaukar magana. Sai da ya fara busar da lallausar suman shin da hair dryer, kana ya wuce cikin closet nashi ya shirya kansa cikin shigar jallabiya ta maza sky blue irin mai zip ɗin nan da 'yar tsaga ta ƙasa. Har kuwa zuwa wannan lokacin idanunsa a lumshe suke da bacci da mafarkin yarinyar da ya ta yi cikin baccinsa ba su gama sakinsa ba, don haka fuskar take a matse sosai. A natse ya fito yana sanyo kansa har zuwa cikin haɗaɗɗen falon da ya gaji da haɗuwa da tsaruwa. Fitowarsa cikin takun nan nasa na izza da tamkar babu wani abin da ke damunsa ya saka uban guards nashi da ke haraban gidan nutsuwa. Cikin tsananin ƙwarjininsa da gizon da kullum ke sanya zuciyar magauta nutsuwa, Lulluɓe saman kyakkyawar fuskar da ke nan tamkar hadarin da ya ƙunshi ruwa ya ƙi fashewa. Kai tsaye masjid ɗin da ke cikin hotel ɗin ya nufa, kasancewar hadari ne sosai ya haɗu a garin, ya saka aka haɗe sallar magariba da isha'i. Kai tsaye saman sai haye tare da buɗe ƙofar ya shiga bedroom nashi, yana mayar da ƙofar, ya rufe har da saka key ya jingina da jikin ƙofar yana sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. A hankali ya ɗaura hannun shi kan heart ɗinsa, da duk wani motsi na bugun da zuciyarsa za ta yi tana bugawa ne tare da yarinyar. A hankali ya ɗaga kansa ya kalli plain coffee chip pons ɗin da ke jikin babban window na room ɗin da ke kaɗawa sosai. Sakamakon iska da ruwan da ke busowa, ƙamshin ruwan na game jikinsa. A hankali ya miƙe daga jikin ƙofar yana nufar wurin window da ke kaɗawa ya tsaya. A hankali ya miƙa hannun shi ya taɓa labulen slowly kafin ya kai ɗayan hannun. Ya sa duka hannayen shi ya raba curtains ɗin, kowanne ya tafi ɓangare ɗaya. Hakan sai ya bama windon damar ya ɗan buɗu kaɗan. Hannu ya tura ya buɗe windon duka, ya ɗaga kai yana kallon sama. Bai damu da ko iskan da ke kaɗawa mai tafi da ruwan da ake sheƙawa ba. Shiru yana kallon yadda ruwan ke sauka da ƙarfinsa haɗi da ƙamshin ƙasa da na bishiyoyi. Yana wani irin blowing suna ratsa duka tsikar jikin shi suna ratsa shi. Yana jin wani irin abun da ya jima bai ji ba can baya da daɗewa na ƙoƙarin taso masa. Wani kalan taunar gefen lips nashi yayi a hankali tare da miƙa hannun nashi ɗaya. Ruwan na saukar masa, yana feeling yadda iskan da ruwan ke dukan hannun nashi. Hannun ya kafe da ido, zuciyarsa na tuno mai irin wannan shegiyar "thank you" ɗin da ta furta masa. A hankali ya furta, "What is happening to me?" Ya furta yana ɗan dokar gefen kanshi, yana fara janyewa da baya da baya. Ya koma yana kaiwa zaune saman wata rantsatsiyar Californian Wikipedia chair. Idanunsa a lumshe ya dafe gefen heart nashi. Hospital. Tun fitar Samir ɗin Isha ta koma ta yi kwanciyarta, ranta fari fes tana lumshe idanunta. Daga nan baccin gaske zo ya yi awon gaba da ita. Don haka bata ma san yadda suka kaya tsakanin su mama ɗin da su Fawas da Latif ɗin ba. A nan cikin hospital dole mama ta sa aka ɗora shi. Idanunsa sun kaɗe sun yi jazur sun rine don azabar ɓacin rai. Ba wai na zafin ciwon da ya ji ba, sai na zafin cewa wani ya ɓalla masa hannu a gaban matar shi. Fawas ne ya wuce da shi gida ba tare da ya tanka shi ba, don wani shegen haushinsa ma ya ji yana ji. Gashi nan a garin haukarsa ya je inda aka fi shi iya ɗanyen haukan, aka ɓalla masa hannu a banza. Sosai ya ji ya ƙullaci gayen ɗin, kai tsanarsa ma ya ji yana ji haka kawai. Don shi kam idan har ba gezau idanunsa suka yi masa ba, sai ya ga har wani fisgen kamannin ishansa ya gani a fuskar gayen ɗin. Wanda kuma ya san ba haka ba ne kawai, tsabar ransa ne da yake a ɓace. Majadda tana zaune a falon gidan, ta ga shigowar Fawas da Latif ɗin. Kallon kowannen su ta yi ta ga duk sai wani muzurai suke, kowa fuskar nan taɓa ɗinke. Kai tsaye ta kalli Fawas ɗin tunda ta san ya fi Latif ɗin hankali. Ta furta, "Wai duk me ya same ku haka ne? Na ga ɗaya ya turɓune fuska sai ka ce mai unguwar ƙauye. Ɗayan kuma sai ka ce wanda jarin adashi ya karye masa. Lafiya kuwa? Ko dai wani abu ya samu Isha ɗin ne?" Majadda ta yi maganar da alamar tambaya. Kaf ɗinsu babu wanda ya tanka Majaddan, kowa yana ji da baƙar zuciyarsa. Haka ma duk irin yadda iyayensu ke tambayarsa abin da ya faru da Latif ɗin, domin dai kowa ya san cewar ƙalau lafiya ya fice a gidan. Su ma haka ya ƙi tanka su. Ita kuwa Majadda ko ma dai menene hamdala ta yi gaban kowa, tana cewa wallahi ta gode wanda ya ɓalla mata hannun wannan ɗan banzan yaron. Yasin da za ta gan shi ma har kyauta sai ta masa. Mamin koranta idan ya yi dubu to ya ƙone, a san da mama take sanar da su abin da ya faru ta cikin waya, domin ita tana can tare da Ishan da ba a bata sallama ba. Cikin ƙunar zuciya ta kalli Latif ɗin ba tare da ta yi duba da cewar rauni ba ne sabo a jikinsa, ta ɗauke fuskarsa da wani kyakkyawan mari, kafin a mugun kufule ta ce, "Ashe dama duk rashin mutuncin naka a iyaka gida ne, Latif, tunda har za ka tsaya gandame mai saurayi kamar ka, ka tsaya wani ya kama hannunka ya ɓalla, tir wallahi." Daga haka ta sa kai tana ficewa a ɗakin nasa baki ɗaya. Shi kuwa idan ɗakin da yake ciki ya yi magana to shi ma ya yi, domin kuwa wani kalan tafarfasa zuciyarsa ke masa na hauka. Don ko marin da mamin take tunanin ta masa samsam wallahi bai ji ko ɗaya ba. Ya dai ji maganganunta da suke sake hargitsa ƙwaƙwalwarsa, da dama giya da sigari suka jima da cinyewa. Isha kuwa, washe garin ranar ma alhamdulillah ta tashi jikinta da ƙwari sosai, don haka mama ta buƙaci da a basu sallama. Sai dai duka doctors ɗin suka ce ba sa da ikon ba da sallamar sai da izinin Dr. Samir. Dole mama ta yi haƙurin zuwa yammacin ranar, tunda sun ce ko zai shigo sai zuwa yamma. Don haka ta saka kiran mahaifiyarta ma Jaddan kai tsaye, tana sanar da ita ko za a sallame su sai zuwa yamma. Da ke da za ta zo ne, ta sanar da ita ba ma sai ta zo ba, sallama take saka ran za a basu. Don haka ma Jaddan ta shirya ta ce Umar ya kai ta, wanda ya ɗan fama da kansa kwana 2 shi ma. So ganin waɗancan zunzurutun marasa aikin yi kowa na fama da baƙar zuciyarsa, ya sanya bata nemi ko ɗaya a cikinsu ba. Dama kuma dai Fawas ɗin shine na hannun damarta, shi dama Latif ba sa wani shiri na a zo a gani. Ai kuwa duk da kasancewar yana mura ne amma yana jin hakan ya ware.
Wanda a take kishin Basma ya motsa. Don haka sai ga ta ita ma ta suro uban mayafi, wai ita ma sai an je asibitin da ita, duk abin da za a yi in ya so a yi a gabanta. Ma Jaddan bata hana ta ba, don haka suka ɗauki hanyar asibitin. Ko da suka isa babban private asibitin da kayansa yake, sai ka ce wata aljannar duniyar ce ta daban. Mama ce ta fito ta musu jagora har zuwa ɗakin da Ishan ke kwance. Ƙasa ƙasa can Basma ta gaisar da mama, wanda shi ma don ta san bata isa kin gaisar da ita ɗin ba ne. A hankali Mama Jadda ta iso har bakin gadon da Ishan take kwance, tana kallon ta sosai. Ganin yadda ta yi wani irin haske ta yi fayau, kasancewar jikinta ba mai ɗaukar juriyar jinya ba ne. Don ko ‘yar damuwa haka yake bayyana a jikinta, bare kuma jinya. Zama shi ma Umar ya yi daga ɗaya side nata, shi ɗin ma dai idonsa kafe a kanta. Sun jima sosai, sai wajajen ƙarfe 1 suka bar cikin hospital ɗin. Daga nan mama ta je ta sake yin magana da doctor akan tana son a sallame su. Shi ne ya ce ta je zai yi magana da doctor ɗin nan da zuwa ƙarfe 4 idan bai shigo ba insha Allah. 5:50 p.m. Samir kuwa a daidai wannan lokacin da ya kasance ɗaya daga cikin yammaci ne mai tarin albarkar Ubangiji wanda ke sauka daga sama zuwa ga bayinsa da ke rayuwa a doron ƙasa, sanadiyar haɗuwar hadarin da ya ma sama ado ta hanyar mata ƙawanya da gajimare. Zaune Samir ɗin yake yayi crossing ƙafafunsa cikin wani ƙayataccen gidan abinci wanda shi ke tashe a gaba ɗaya cikin garin Abuja, sai dai ba na ƙananun yara ba ne. Tsab yake a koda yaushe gwanin burgewa. Wani kalan gyara zamansa yana sako da ƙafarsa ɗaya, ɗayar kuma na akan kujerar da yake a kai. Laƙirin ƙasaitaccen basaraken sarkin nan. Gabansa kuwa wasu tarin energy drinks ne, sai tarin su kek da sauran kayan ƙwalama haka, saman kujerun da ke zagaye da teburan da ke jere a wajen bisa tsari na rukuni-rukuni. Yana sanye cikin brown wandon Fendi da farar rigar rugby shirt, sai blue Lorenzo sneakers ɗin da ke sanye a sawayensa. Fuskar nan saye cikin sunglasses, sai nose mask da ya sanya, wanda da alamu har ma ya kammala cin abin da ya ga zai iya ci ɗin kenan. Kiran da ta shigo cikin wayarsa ne ya sanya shi dakatawa daga miƙewar da yake dab da shirin yi, ganin ɗaya ne daga cikin doctors nasu. Komawa daga yunkurin tashin da ya yi niyyar yi ya yi, yana answering na call ɗin. Ɗan jim yana buɗe idonsa daga lumshen da suke. "Okay, I am waiting for you, just 30 minutes. Aha." Ya yi maganar yana miƙewa tsaye, wanda ganin miƙewarsa ya sa da sauri ɗaya daga cikin samudawansa nufar inda yake. Ganin hakan, wanda ke tsaye a bayansa su ma suka saka sandar tafiyar, wanda dama already su a tsayensu suke. Cikin ɗan hanzarin da yake tafiya ne ya saka ɗaya daga cikin securities ɗin da ke tsaye daga parking cars na wurin saurin buɗe masa wata shegiyar black carton T25 Bugatti. Cikin tsantsar jin kai ya shiga cikin motar. Rufewa ya direba na bama motar wuta. Sauran motocin na mara musu baya suna ɗaukar hanyar nisa Premier Hospital. Zuwa lokacin duk babu kowa da ke jikin nata da kyau, ya saka mata ɗan fita harabar hospital ɗin domin shawagi, don ita ta gaji da zaman wuri ɗayan nan duk. Yanda take jin duk jikinta na mata wani iri ne, ya sanya ta miƙewa tana shigewa cikin toilet domin ta yi wanka ko ta ji ta daidai. Shower ta sakar makanta tana sauke wata dunkulalliyar ajiyar zuciya. Bathrobe sky blue ta zuro tana fitowa, hannunta riƙe da gaban rigar da ta haɗa tana tattarewa da ya mata yawa sosai. Fes abu na farko da ƙofofin hancinta suka fara jiyar mata shine wanda wani sassanyar ƙamshi ne mai sanyi game da saka nutsuwa. Ga dai shiru ta ji ɗakin tsit, hakan ke bata tabbacin babu kowa kenan, ko dai wani ya shigo ya ga babu kowa ne ya fita. Hakan shi ya bata ƙarfin gwiwar ƙarasa fitowa gaba ɗayanta daga leƙen da take yi. Sai dai me ɗagowar da za ta yi a hankali, idanunta ba su sauka a ko'ina ba sai a kan. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.